Idan ka zo Play Store yanzu, za ka danna a Play Store inda zai baka daman ka je ka ɗauko application ɗin AliExpress. Za mu yi amfani da AliExpress ne a wurin da za mu rinƙa siyo kaya daga China zuwa Najeriya. So za ka danna searching, sai ka rubuta AliExpress. So idan ka danna AliExpress, so ga AliExpress ya fito, ga AliExpress ya fito yanzu. Ni saboda ina da AliExpress, sai ya nuna cewa a open ne zan yi, saboda na riga na yi installing ɗin shi kamar yadda kuke gani a gashi nan. To yanzu zan ce za mu buɗe AliExpress domin mu je mu ga yadda yake. So ga AliExpress, wanda bai da shi idan ya downloading ɗin shi zai gan shi kamar haka. So idan muka yi downloading ɗin AliExpress yanzu, gashi mun shigo cikin AliExpress inda ake siyar da kayayyaki wa'anda muke da buƙatan mu siya mu kawo su Najeriya. Mu zo mu bincika kafin mu siya, mu bincika nawa ake siyar da su a Najeriya kafin sai mu siyar da su. So akwai settings ɗin da ya kamata mu yi kafin a ciki. So a daidai nan, nan ne aka sa account. So mutum zai danna account nan wurin. So idan ka danna account yanzu, zai baka daman yadda za ka saita AliExpress ɗinka domin menene? Domin ka samu daman siyan kaya ka kawo shi Najeriya. So ga wani wuri inda aka rubuta register, sign in, register. So nan wurin ne za ka zo ka danna. So registration successfully. Yanzu abin da suke so mu yi, suna so kuma yanzu sai mu ƙirƙiri password wanda za mu rinƙa shiga da shi a cikin account ɗin. Idan kana son ka ga abin da ka saka, so za ka danna nan wurin ne saboda ka ga password ɗin da kake sawa. Saboda haka idan ka danna nan, zai baka daman ka ƙirƙiri password ɗin da kake so ka ƙirƙira. Misali sai ka ce 0, misali 070 65 36 13. Misali wannan password ɗin, za ka iya sa password ɗin da kake da buƙata, sai ka danna submit. Yanzu abin da ya rage maka shine kawai ka fara siyayya. Ka fara siyayya a nan wurin, ka riga ka gama shirya komai. So yanzu mun riga mun saita komai namu. Yanzu sai dai wasu some settings da muke buƙata. Misali mu ƙara yi kuɗin, misali da me kake da buƙatan ka rinƙa siyan kaya. Ya kamata mu rinƙa mu saka naira ne saboda mutum ya gane ainihin abin da ya kamata ya siya kaya da shi. So za ka zo nan inda aka sa tutan nan, ga tutan America. So sai ka taɓa nan wurin. Idan ka taɓa, zai baka dama ka wuce. Ya baka dama ka wuce. So yanzu za ka zaɓi currency ne wa'anda kake so ka yi amfani da su wurin siyayyan. Duk da yake ba cajin ka ba da naira za su rinƙa yi maka ba, amma akwai naira yanda za ka gane lissafin. So za ka zo ka yi scrolling down, ka yi haƙuri, ƙasashen duniya ne da yawa. Za ka ga naira, ga Nigeria. Da ka sa Nigeria, naira za ta fito. Masha Allah. Kayan sun canza, kuɗin ya canza daga dala, da dala ne idan kun lura. So yanzu kuɗin ya koma naira. So yanzu mun riga mun gama wannan. Abin da ya rage mana yanzu ba ma siyan kayan ba tukunna. Idan mun siya, ya za su yi su san inda muke? Saboda haka za mu saka address. Saboda haka za mu saka address. So idan za ka danna, za ka saka address ɗinka, za ka yi amfani da wannan account inda aka sa account nan wurin ƙasa, sai ka danna nan. Yauwa. So idan ka danna nan yanzu, sai ka ƙara danna nan. Za ka danna nan wurin, nan wurin za ka danna ko settings ka danna, duka ɗaya ne. Nan wurin, so duka zai baka abu guda ɗaya. Bari mu danna profile kenan. So ya buɗe mana profile ɗinmu. Yanzu ga shi nan, ga profile ɗinmu nan, kun gani babu address. So za mu saka address a nan wurin inda ya ce mana. So za ka zo nan wurin, misali sai ka danna nan. Babu address, za mu yi adding kamar yadda kuke gani. So za mu yi adding new address. Za ka danna nan wurin ne, sai mu danna. So gashi nan ya bamu Najeriya muke. To za mu saka komai namu kamar yadda kuke gani. A nan shine mutum zai sa ainihin sunansa. Nan Nan kuma mutum zai sa namban wayansa, nan kuma namban gidansu, street ɗinsu, sai kuma nan shine state, sai kuma city. Misali, nan mu ce ga suna, za mu fara da cikakken suna, sai mu ce Muhammad Kabiru Abubakar. So sai kuma namban waya, misali za ka sa namban waya 8011999. So namban wayan kenan. Sai kuma ina ne address ɗinka? Sai mu ce number 34 Zaki Road misali. Aha, Zaki Road. So kana da buƙatar, idan kana da wani more address da kake so ka ƙara, sai ka ƙara sa a nan wurin. Sai kuma maganan jiha, sai to yanzu za ka zo ka sa nan jiha ce za ka sa. Bari mu ɗauki Abuja, duka muna misali ne. So Abujan kuma a ina ne? A cikin Abuja ne ko a Abaji ko Gwagwa ko Kuje ko Kwali ko Maitama? Bari mu ɗauki Maitama. So da muka ɗauki Maitama, yanzu suna buƙatar yanzu sai mu sa musu zip code. Wannan zip code, idan mutum bai san zip code ɗin garinsu ba, so zai bincika a Google sai ya gaya mashi ga zip code ɗinsu. So abin da ya rage mana yanzu sai mu save. Amma kafin mu save, gashi nan suna tambaya, suna cewa wannan nan "save as default shipping address", ma'ana kawai wannan address ɗin ya zama cewa nan ne dindindin address ɗinka da ka yi shipping za a rinƙa kawowa. So idan kana da buƙata kawai daman ya zama nan ne, so sai ka danna nan, sai ka danna save. Masha Allah. So kun ga ga address ɗinmu nan ya nuna kamar yadda kuke gani. Ga nan suna nan da namban waya da kuma namban gida da kuma gari da kuma sunan layi. So masha Allah. So yanzu za mu koma wurin yin shipping ɗin. Mun riga mun shirya komai, yanzu abin da ya rage mana kawai shipping. Za mu yi shipping. So kamar yadda kuke gani yanzu, AliExpress kullum suna da wasu abubuwa wanda suke kawowa saboda ya taimakawa mai siya ya samu sauƙi ya kuma tsai da shi akan wannan platform ɗin, ya zama baya zuwa wasu wuraren yana siya. Ya zama ko da yaushe yana nan wurin. Wa'annan abubuwan dukansu coins ne wa'anda idan kana cin su a kullum zai baka daman ka samu discount. Wannan ɗin nan da kuke gani. Misali, idan ka danna shi yanzu, yauwa, so idan ka danna shi zai danna turo ka nan wurin. Kun ga day one kana da guda ɗaya, day two guda ɗaya, day three guda ɗaya, day four guda ɗaya, day five, gashi nan gashi nan. So kana yi zai rinƙa ci gaba, zai maka amfani. Amma idan kai missing, shi kenan. Misali, za ka danna nan. So yanzu na riga na karɓi wannan coins ɗin, ga can guda ɗaya. Discount ne na AliExpress a kullum. So wannan haka page ɗin yake, haka za ka same shi. So idan ka dawo normal, yauwa, AliExpress kullum suna yin wasu abubuwa saboda yadda za su tsaida masu siyan kaya a wurinsu. Kun ga wannan suka ce bundle deals ne wannan. Wannan kuma big save ne wannan. So big save kafin akwai kuma akwai book, okay, buy in bulk, gashi nan misali. To yanzu misali, ya za ka yi ka siya kaya a nan wurin kai making payment? Shine wa'annan abubuwan da kake gani duk wanda ka taɓa, wa'annan kayan da kake gani duk wanda ka taɓa akwai discount a kan shi, so za ka siya. Misali, sai mu ce muna neman mu siya. So a yau muna so mu siya kaya ne a ina ne? A Big Save ko kuma mu shiga Super Deal. Super Deal AliExpress kullum suna yin shi. Idan kuka lura za ku ga ga time, so saura awa 11 na yau ya ƙare, sai kuma na gobe wanda za a sa wasu kaya. Idan muna so mu siya kaya a nan, za mu danna wani wuri daga cikin nan. Duk inda muka danna zai shigar da mu ciki. Bari mu danna nan. So ya shigo da mu wani page. So ga kayan da suke a cikin nan wurin wa'anda ake saida su a farashi mai sauƙi daga China a kawo maka su har gida Najeriya. To wa'annan kayayyakin Da kuke gani, za ku iya kuma samun discount a cikin wannan application ɗin. Bari mu ƙaddara wannan mic ɗin. So kun ga wannan mic ɗin, abin da ake siyar da shi a nan 7,300 ne ake sayar da shi. Misali, gashi nan. So kun ga idan aka taɓa double ya zama 9,000. Idan ka taɓa wannan double 9,000, idan ka taɓa single ya zama 7,300. To a ina ne? A cikin AliExpress ne, amma kuma a ina ake sai da shi? A Super Deal. A Super Deal, ga Super Deal misali. To za ka iya siyan samun kaya ƙasa da shi a haka? Sai mu ce maka eh. A ina? Sai mu ce maka idan ka duba a Big Save za a iya samun kuɗi a mic ɗin da sauƙi. Kamar misali ga wannan. Ok, Bulk Deals ne na shiga. Ok, ga Big Save. To yanzu za mu duba wannan a Big Save, za kuma mu duba shi a Buy in Bulk gaba ɗaya. So bari mu fara duba shi a Big Save. So mun shigo Big Save, za mu gan shi. In ba mu gan shi ba kuma za mu iya yin searching. Idan muka yi searching za mu iya ganin shi idan akwai shi a nan wurin. So idan kuma babu shi, to sai mu yi searching. Bari mu yi searching. Bari mu ce K9, gashi nan wireless mic. To sun ba da wani iri, yauwa. So gashi nan. Kun ga wannan a nan sai suka ce 46,000 naira, wannan 62 ake sayar da shi. So bayan a baya can kuma idan kuka tuna 9,000 ne. To saboda haka yanzu kayan a nan ba zai siyu ba. Kawai muna da buƙatar mu buy in bulk, sai mu koma mu je kuma mu shiga wani wuri sai mu bincika. So bari mu shiga Big Save. Ok, a Big Save, Big Save ne yake da tsada. Bari mu shiga buy in bulk. Yauwa. So idan ka zo nan wurin kuma, nan ma akwai su, ga su nan barkatai. Ga wani nan mun gani, amma ba irin shi muke nema ba. Muna neman ɗayan ne. So ɗayan kuma shi ma gashi a nan naira 10,000, nan ma 10,000. To saboda haka yanzu duk wannan ba shi, gashi nan 9,000, ba shi muke nema ba. Ya yi tsada. A wani wuri 7,000, 7,000. Wannan ma kuma 8,000, wannan ma ya yi tsada. Ya yi tsada. So bari mu koma ainihin kan page ɗin na ba mu shiga kowane abu da suke yi ba. So za mu ɗan yi scrolling down kaɗan sai mu gani idan akwai shi. In babu sai mu yi searching. So bari mu, ok, gashi can kuma na shigo yau. So kun ga kuma a nan gashi 3,000. A ina ne? Bundle Deals. So Bundle Deals kuma sun kawo shi a naira 3,300. Da gaske ne? So bari mu bincika. So gashi wannan shine mic ɗin. Amma akwai single, akwai double. Tabbas double ɗin zai wuce 3,000 saboda akwai abin da mutane basa ganewa. Ya kamata ku lura da kyau sosai. Idan za ka siya abu, idan ka zo nan wurin, ka zo ka ga haka, ka ga haka, ka ga haka, ka ga haka, ka ga haka. So kuɗin kowanne zai zama daban. Saboda haka yanzu ba ma za ka iya siya daga nan haka ka wuce ba. Sai dai ka zaɓi wanda kake so. Misali yanzu kuɗin 3,000 ne kamar yadda kuke gani da 300. So idan muka taɓa wannan, kun ga ya koma 5,528. Wannan kun ga ya dawo 3,600. Wannan ma 3,300. Wannan 3,000 double ne amma 3,829.
So wannan kenan. To amma a nan ba zai yiwu ka siya ka biya direct ba. Sai dai ka siye sun kai abu guda uku shine za ka iya siya. Saboda AliExpress suna da abubuwa kashi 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 kashi. So misali yanzu haka kawai za ka zo ka siya ka ba store ɗinka kuɗinka? A'a. Kowane store akwai abin da za ka duba ka tabbatar da cewa store ɗin nan mai kyau ne. Kun ga yanzu misali nan wannan store ɗin ya siyar da wannan mic ɗin guda dubu sama da 10,000. Kuma yana da star, ga ta nan kuna gani, star 5 dama ita ake da ita. So yana da star 4.6